Mai karɓa a gurin Allah ya bawa bayan Allah, gadarar mai hankali, gadarar mahaukaci, takamar kowa, takamar har mai su. Uban gidan annabta, uban gidan manzanci, karimi, gwal ɗin duniya, gwal ɗin kiyama, zinatul hadarat, wanda yau duniya da lahira kwalliya, kwalliyar aljanna, kai aljannar Ubangiji, wanda Allah ke gani ya ji daɗi, Muhammadu Rasul.
La Usra Online TV.
Alhamdulillah, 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 wa shukru lillah. Da farko, ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, muna ƙara jaddada godiyar mu ga Ubangiji na kasancewar ummatu Muhammadin, al'ummar manzon Allah, al'umma mafi tsada, al'umma mafi girma da daraja, wanda Allah ya fifita saman duk ummatin, kamar yadda ya fifita manzanta saman duk wani manzo. Karatun haihuwa, kamar yadda aka yi umarni, za a yi shi insha Allahu ala tafsir, a taƙaice, wanda babi ne mai faɗin gaske, wanda har yau malamai ba su iya haɗar shi ba baki ɗaya, ba su tattare gundarin abin da ya faru cikin ƙadiyar haihuwar manzon Allah ba. Kowa taɓawa yake tabaruka. To don haka mu ma haka za mu yi shi briefly. Za mu taɓo farko, mu taɓo tsakiya, mu taɓo ƙarshe a ɗan wannan mintuna insha Allah. Farko, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ne farkon halittar Allah. Annabi shi ne farkon halittar Allah. In aka ce haihuwa, wasu da yawa suna ɗauka sai lokacin da aka haifi annabi, annabi ya samu. Ba haka ba. Annabi mawjudun qabla wuladati. Annabi samamme ne tun kafin haihuwarsa. Kamar yaya? Hadisin Abbas da yake tambayar Annabi, ya Rasulullahi, mata kunta nabiyyan? Tun yaushe kake? Annabi ya ce, wa Adamu bainal ma'i wa tin. Ni annabi ne tun Adamu yana tsakanin yunƙu da tabo, wa ana arifun bi nubuwati. Ni na san ni annabi.
Na'am.
Kaga annabi annabi ne tun wancan karni. Akwai abin da ake cewa alamin arwahi. Lokacin da Allah ya nufi a san shi, yayi damƙa daga hasken shi, ya ce wa wannan hasken, kun abdi Muhammad, zama bawa na Muhammad. Wannan karatu ne mai faɗi, wanda wasu ke ganin cewa ai annabi da wani abu daban ne ya kasantu a wannan halin, ba zatiyar haƙiƙanin hasken Allah bi muradihi ba. A wannan wani karatu ne wanda shigarsa shi ma zai ɗaukan mana lokaci. Mu wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne Allah da nasu alqur'ani, kamar yadda ya zo, qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah. Wane ne shi? Ne Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan Allah ya dinga sa hasken manzon Allah a gurare har lokacin halittar ɗan adam ta. Lokacin halittar ɗan adam, an halicci Annabi Adam. Ranar Litinin Allah ya halicci Annabi Adam. Ranar Juma'a, afwan. Ranar Juma'a Allah ya halicci Annabi Adam. Bayan ya halicci Annabi Adam, sai ya sa mai hasken manzon Allah a bayan shi. Da ya sa hasken annabi a bayan shi, sai ya umarci mala'iku su yi mai sujjada. Sai suka tsaya a bayansa. Sai ya ce, ya Ubangiji, mala'iku sun tsaya a bayana, me ya faru? Ya ce, hasken masoyina na sa a bayanka. Ya ce, ya Ubangiji, a dawo da shi gabana mana, ni ma in gani. Sai Allah ya da shi goshin shi. Ya dawo da shi goshin shi, mala'iku suka dawo gaba suna sujjada gare shi, amma baya ganin hasken. Ya ce, Allah, a dawo da shi inda zan gani. Shine aka dawo da shi hannun shi. Daga nan Allah ya kaddara abin da ya kaddara, Adamu sai ya bar aljanna. Me yasa? Saboda a cikin aljanna ba a haihuwa, ba a haihuwa. Sannan ta wannan tsatsan Allah ya kaddara fitowar manzon Allah. To dole sai Adamu ya yi wannan abun har Allah ya ce ya fita daga aljanna.
Na'am.
Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, zuwa ƙarshe. Allah ya ce, qul nahbitu minha jami'a, ku sauka ƙasa. Bayan an halicci Hawwa'u, Hawwa'u an same ta ne daga haƙarƙarin Adamu na hagu, ita kuma an halicce ta ranar Litinin. Da Adamu ya tashi, sai ya ga zan kaɗe iyan mace a gaban shi, sai ya himmatu ya taɓa ta. Da ya himmatu zai taɓa ta, mala'iku suka ce, mahalaka, tsaya, aina maharuha, ina sadakin? Ta ce, wa ma maharuha, me ya sadakin? Ta ce, salli ala Muhammadu, gaida annabi Muhammadu. Ashe yau duk wani ɗa dole ya gaida annabi, sai da sadakin hai auren farko, sadakin an aura mai Hawwa'u ne da salatin annabi. Bayan Allah ya ce su ko ƙasa da baki ɗaya, Kan ka kusanci bishiya, shi kuma yaje ya ci. Allah ya ce qulna habitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, har zuwa ƙarshe. Ina yi a gurguje ne. Da aka sauko a ƙasa ake haihuwa, Nana Hawwa sai ta dinga haihuwa da Adamu, suka dinga haifar tau'aman tau'aman, yan biyu yan biyu. Hawwa sai ta haihuwa 20 da Adamu, haihuwa 20, kaga 'ya'ya nawa kenan? 'Ya'ya 40. Sai aka dinga haɗa aure, aka dinga haɗa aure tsakanin ɗan wannan shekarar da ɗan wannan shekarar, ɗan wannan shekarar da ɗan wannan shekarar, duk 'ya'yan Adamu. A haka al'umma ta dinga yaɗuwa. A ina Allah ya sa hasken annabi? Sai da aka haifi annabi shi su, annabi shi su, sai Allah ya jefa hannun annabi, saboda annabi baya shigowa biyu ɗaya, manzon Allah yake.
Na'am.
Ɗan biyu ba a sa hasken annabi ba sai da aka haifi ɗaya, annabi shi su. Haka annabi ya taho har zuwa kan Nuhu, Nuhu, Samu, Samu ɗan Nuhu, har ya zo kan Ma'addu, har ya zo kan Adnan, ya zo kan Ma'addu, ya zo kan Kinanata, ya zo kan Kuzaimata, ya zo kan Mudirkata, ya zo kan Ilyasa, ya zo kan Nidar, ya zo kan Mudari, ya zo kan Ka'ab, ya zo kan Lu'ai, ya zo kan Kilab, har ya zo kan Hashim, har ya zo kan Shaibatul Hamdi Abdul Muttalib, zuwa imamuna wa qa'iduna wa murshiduna Abdullahi Abul Khairi Abu Muhammad Rasulullah. Haka hasken ya taho. Shaibatul Hamdi ba sunan shi Shaibatul Hamdi ba, ba sunan shi Abdul Muttalib ba, sunan shi Shaibatul Hamdi. Ana kiran shi Abdul Muttalib ne saboda lokacin da ya ɗauko, akwai ƙanin mahaifiyarsa shine Muttalib, ya je da shi garinsu. Da ya je da shi garinsu, in Yahudawa suka gane shi za su kama shi saboda hasken annabi yana jikinsa. Sai ya dinga cewa wannan bawa na ne, bawa na ne. Duk wanda ya gani zai ce ai wannan haza Abdul Muttalib, wannan bawan Muttalib ne, kan a taba shi. Shine ya zama Abdul Muttalib, amma asalin sunan shi Shaibatul Hamdi. Yana da mata Fatimatu. Wannan matar ta su Fatimatu, shi Abdul Muttalib yana da ƴaƴa guda 16, wanda aka sani guda 10 aka sani, amma ƴaƴansa guda 16, maza guda 10, mata guda shida. A wannan ƴaƴan ne yayi alƙawari idan aka bashi ɗa namiji a ƙarshe zai yanka shi don godiya ga Allah. Da aka tashi bashi, sai aka bashi wanda baya yankuwa, shine mahaifin Muhammadu Rasulullah, Sayyidina Abdullahi. Bayan an haifi Sayyidina Abdullahi, aka zo za a yanka shi, aka ce kar a yanka shi, aka fanshe shi da raƙuma, har sai da aka fanshe shi da raƙuma guda 100, raƙuma guda 100 aka fanshe shi. Daga nan har ya girma ya kai shekara 25. Lokacin da ya kai shekara 25, a lokacin ya je wajen mahaifiyarsa Fatimatu bintu Amru, ya durƙusa ya ce ya ummi, ina so ki nema min aure, amma ga kalan matar da za ki nema, ina son ki nema min kyakkyawa, mai kyawun ɗabi'a, ƴar dangi, mutuniyar kirki. Ta ce an gama, magana ta ƙare. Ta shiga gari don nemo masa mata, ba ta wuce ko ina ba sai Banu Banu Zuhura.
Zuhura. Zuhura.
Garin suna na Aminatu Ummul Khair, mahaifiyar alkhairi, wacce ta zo da alkhairi da ba wata uwa da ta samu, Ummu Muhammadu Rasulullah.
Eh mana.
Ita ma a zamanin babu kamar ta, kyakkyawa, kyakkyawa, kure kyau, yar mulki, yar dangi. Na Fatima ta je neman wa Sayyidina Abdullahi aurenta. A nan abin da ya faru ya faru har aka yi auren, aka yi auren. A wata irin wannan watan Rajab aka samu cikin Sayyidina Annabi. Daren Juma'a, ran Alhamis da daddare aka samu cikin annabi. Nana Amina ta ce ma sha'urtu bi anni hamaltu bi Muhammadin, ni kaina ban san na ɗauki cikin annabi ba, saboda ban ji wani wahamu ba, ban ji wani ta'abu ba, ba wahala, ba kunci, ba ƙwarnafi, ba shanshana masai, ba shan kwalba, ba cin goro, ba shekar ƙanshi, ba bana cin kaza, bana cin kaza. Saboda me? Ita tsarki ta ɗauka, wacce ba ita ba najasa ta ɗauka, sai da ta haife shi ya zama me? Ya zama tsarki. Amma ita haske ta ɗauka na Allah, dan haka cikin ta bai turo ba irin ga mace mai ciki tana tafiya ta kyar, a'a, ita daidai kamar ba ta ɗau komai ba. Wata na ɗaya a cikin watannin haihuwar annabi, shekarar ta zama amul fatahi was sa'adatu wal rizqi. Samun cikin annabi kawai, samun cikin annabi kawai, sai da duk ganyen bishiya da yake garin duniya ya zama kore sha. Sama taurari suka yi haske, wata ya ƙara haske, wafarrat wushi dawabi, dabbobi na daji suka dinga yawo na tsakat suna magana. Kaga kura tana cewa zaki, Alhaji zaki, me ya faru yau na ganka kana farin ciki? Yace sako ne da ni. Tace ni ma ina da shi. Menene? Yau an samu cikin wani gwarzo, shine Muhammad. Yace ni ma labarin da zan baki kenan, an samu cikin dan Abdullahi. Haka aka dinga bushara.
Aka dinga bisharar samun cikin annabi, katangun Kisra ta girgiza, aka mu'ujizozi khawari na irhasat suka dinga faruwa a wannan lokacin, ba lokacin kawo su. Dare a wata na ɗaya, wata na biyu, ta samu bakuncin annabawa. Annabi Adam ya zo, annabi Shis ya zo, annabi Ibrahim ya zo, annabi Musa ya zo, annabi Isa ya zo, duka sun zo dan ban girma ga sayyidina Rasulullah. Wani abun mamaki, in suka zo ba cewa suke "Assalamu alaiki ya Amina" ba, cewa suke "Assalamu alaika ya Rasulullah", saboda shi suke gani a jikinta. Bayan lokacin haihuwa ya yi, an yi wata 9 cif, wannan na Amina tana ganin ajaib, abubuwan mamakai kala kala. Sai lokacin haihuwa ya zo, watan haihuwa ya zo, dare na farko na Amina ta ce sai ta ji duk wani kuncin ta ya yi, duk wani kunci an ɗauke mata, wata fargaba, sai ta ji wani farin ciki yana sauka a zuciyarta. Kwana ta biyu, ta mala'iku suka dinga durƙusa gaban Ubangiji, suna tasbihi, suna gode wa Allah, dan Abdullahi zai sauka, wanda suke jira zai sauka, bango majin gidan bayi, alkhairin duniya, alkhairin kiyama, na Allah na bayin Allah, mai karɓa a gurin Allah ya bawa bayin Allah, ga darar mai hankali, ga darar mahaukaci, takamar kowa, takamar har mai su, uban gidan annabta, uban gidan manzanci, karimi, gol ɗin duniya, gol ɗin kiyama, zinatul hadarat, wanda yawa duniya da lahira kwalliya, kwalliyar aljanna, kai aljannar Ubangiji, wanda Allah ke gani ya ji daɗi, Muhammadu Rasulullah. A wannan lokaci bayan na Amina ta ga abubuwa kala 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 kala, dare na farko, dare na biyu, dare na uku, har aka zo daren haihuwa. Allah sai ya kori kowa a gidan Abdul Muttalib. Allah ya kori kowa, suka tafi Ka'aba. Me yasa Allah ya haka? Saboda kar a biyo labari wata ta ce bayan a gaban mu aka haife shi, muna gani aka haife shi, to babu da babu wanda ya isa. Ko wani ya ce nan na Amina take neman taimako, tana da ciki za ta haife shi, mu muka taimaka mata, to babu, kowa baya. Na Amina ta ce sai na ji ni kadai a gida, an tafi an banni kawai, sai na ga wani bango ya tsage, na ga wasu mataye diwalu dogaye sun shigo. Sai na tambaye su na ce, "Min aina alimtun nabi? A ina kuka san da ni a nan gurin?" Sai ɗaya ta ce, "Ana Asiyatu binti Imrana, ni ce Asiyatu ɗan Imrana." Ɗaya ta ce, "Ana Maryam binti Muzahim, ni ce Maryam ɗan Muzahim, Ummu Isa, mahaifiyar Annabi Isa." Waɗannan da ke ganin hurul ini ne, wanda kowa ya sani Maryamu matar Annabi ce a aljanna, Asiyatu matar Annabi ce a aljanna. Sun zo biko ne, sun zo me ake cewa? Sun zo zawarci ne wajen mai gida Muhammadu Rasulullahi, ango zai sauka. Sun zo don ɗaya mata kewa. A wannan lokaci na Amina suna wannan hirar, sai ta ga wani dibaji fari, wani yanki yana kaɗa, shi ne irin falafalan nan da muke sawa a wajen maulidi. Sai ta ga an zo mata da wata ruwa, wani ruwa a wata ƙwarya, wata tasa ta zinare. Na Amina ta sha ruwan, ta ce tana sha sai ta duk farin ciki ya mai zuciyarta, da duk wani farin ciki ya tafi. Sai ta ga wani tsuntsu yana yawo, yana wani irin kuka mai daɗi. A wannan lokaci suna hirar nan kawai, ta ce sai ta ji abin da yake cikin ta yuridu nuzul, yana son ya sauka. Sai ta haife shi, shugaban duniya da kiyama. Sai mu tashi da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 Assalamu alayka ya habib Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya nabiy Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya martabat al-jami'ati lil asma'i was sifat.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya sahib at-tashakkurat al-bahirat.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya insan al-uyun.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya bahjat al-kamal.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man huwa al-ism wal fi'l wal harf.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man jama'a bayna al-ubudati was siyada.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man ma yantiqu 'anil hawa.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man ma zaga al-basar wa ma tagha.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya sayyidina Muhammad Abdullah Abdul
الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المصباح والمشقات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La Uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.